Sashen Hausa na BBC kuka kamo akan mitoci 41 da 49 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban China Xi Jinping ya ce zai yi aiki tare da Donald Trump. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam a Venezuela ta ce an saki masu zanga-zanga sama da 100 waɗanda aka tsare a gidan yari tsawon watanni. A Najeriya, wasu daga cikin mutanen da gwamnati ta kuɓutar daga hannun 'yan bindiga sun bayyana halin da suka tsinci kansu.
Ni dai ban taɓa zato zan yi gaskiya. Shekara na 1 da wata 2 muna cin masara ɗanya da tutanta, sai kuma busassan masara yaɗiya, haka nan tuwon biri. Abincin rana ɗaya ne za a baka ka kwana 2 kana ci.
To, muna tafe da ƙarin bayani. To, koya alƙalan gasar Hikaya ta bana suka yi aikin alƙalanci?
Alƙalanci aiki ne wanda yake nauyi da aka ɗora mana, wanda kuma gwargwado ana sa ran mu yi adalci gwargwado, musamman ma muka yi la'akari da wata takarda ta rantsuwa cewa mun rantse din za mu yi adalci din gwargwado.
To, za mu kawo muku ƙarin bayani a cikin filin taɓa kiɗi taɓa karatu. Za kuma mu je jihar Ondo kai tsaye domin jin halin da ake ciki bayan kammala zaɓen gwamnan jihar. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, sai na fara da karanto maku labaran duniya. Suna na Rabi'atu Kabir Runka. Shugaban China Xi Jinping ya shaida shugaba Biden na Amurka cewa zai yi ƙoƙarin ganin an samu ɗorewar zaman lafiya tsakaninsu da Amurka a gwamnatin Trump wadda za ta fara aiki a watan Janairu. Shugabannin biyu sun gana ne a gefen taron APEC na ƙasashen yankin Asiya da Pacific da aka gudanar a Lima, babban birnin Peru. Duk da rikicin kasuwanci da saɓanin ra'ayi kan rikicin Taiwan da Rasha da ke tsakanin ƙasashen biyu. A tattaunawar tasa ta ƙarshe da Mr. Xi a matsayin shugaban Amurka, Biden ya roƙi China da ta yi amfani da tasirinta wajen ganin ta dakatar da Rashar shigar da dakarun Koriya ta Arewa a yaƙin ta da Ukraine. Zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zaɓi wani jami'in kula da harkokin mai a matsayin sakataren kula da harkokin makamashi na ƙasar. Chris Wright shine shugaban kamfanin Liberty Energy, wanda a baya ya yi watsi da batun sauyin yanayi, yana mai cewa makamashi mai gurɓata muhalli babban ci gaba ne a duniya. Naɗin nasa ya yi daidai da alkawarin da Trump ya a lokacin yaƙin neman zaɓen shi na goyon baya da kuma farfaɗo da masana'antar mai da iskar gas. A yau Lahadi ne Senegal ke gudanar da zaɓen 'yan majalisu watanni 8 bayan zaɓar shugabannin da suka yi alkawalin samar da manyan sauye-sauye. A rantsar da shugaba Basiru Diomaye Faye a watan Maris, inda ya alkawarin samar da sauye-sauye ga tattalin arzikin ƙasar da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa. Sai dai 'yan hamayyar ƙasar sun ce bai yi wani abin a zo a gani ba wajen kawo ƙarshen rashin ayyukan yi da kuma dakatar da mutanen da ke sayar da rayuwarsu wajen ƙoƙarin tsallakawa ƙasashen Turai ta hanyar amfani da jiragen ruwa ba bisa ƙa'ida ba.
This election is expected to be a judgment on their leadership so far.
Wakilin BBC ya ce a wannan zaɓen ne za a iya yanke hukunci kan salon mulkin sabuwar gwamnatin, inda magoya bayan ta ke cewa akwai buƙatar ta samu rinjaye a majalisar ƙasar kafin ta samu ta iya cika alƙawuran da ta yi wa 'yan ƙasar. To, labaran duniyar na zo muku ne daga nan BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam a Venezuela ta ce an saki mutane sama da 100 waɗanda aka tsare a gidan yari sakamakon hargitsi da aka samu a watan Yuli a zaɓen shugaban ƙasar. An ga yadda sojoji suka riƙa raba ko kuma raka mutane wajen iyalansu a wajen gidan yari a jiya Asabar. Jagororin hamayya a ƙasar sun nuna jin daɗi kan matakin da suka kira da saka waɗanda aka tauye wa haƙƙi. Mutane sama da 800 ne, ciki har da mata da ƙananan yara, aka yi amanar an kama a lokacin zanga-zangar adawa da gwamnati bayan sanar da shugaban ƙasar mai ci Nicolas Maduro a matsayin wanda ya nasara a zaɓen shugaban ƙasar.
Relatives of many of the detainees say they have not joined the protests and allege some of
Wakiliyar BBC ta ce 'yan waɗanda abin ya shafa sun ce yawancin waɗanda aka kama ba su shiga zanga-zangar ba, sun kuma yi zargin an azabtar da mutanen nasu. Gwamnatin Birtaniya ta ce za ta linka tallafin kuɗi da take bayarwa domin tallafawa fararen hula da yaƙi ya ritsa da su a Sudan, inda ta ce za ta samar da sama da dalar Amurka miliyan 140. Za a yi amfani da kuɗaɗen ne wajen samar da abinci da matsuguni da kuma ilimi ga mutane sama da miliyan waɗanda ke cikin ƙasar da kuma waɗanda suka tsere zuwa ƙasashen, wato ƙasashe makwabta.
About half of Sudan's population is facing food insecurity, according to the
Wakiliyar BBC kenan take cewa shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma shirin samar da abinci na duniya ya ce kusan rabin al'ummar Sudan na fama da matsananciyar yunwa. Yakin da aka kwashe wata 18 ana yi tsakanin sojojin ƙasar da dakarun RSF ya jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC. To madalla, bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Shugaban China Xi Jinping ya ce zai yi aiki tare da shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump a wata ganawa ta ƙarshe da ya da Joe Biden a matsayin shugaban Amurka. Shugabannin biyu sun gana ne a gefen taron APEC na ƙasashen yankin Asiya da Pacific da aka gudanar a Lima, babban birnin Peru, duk da rikicin kasuwanci da saɓanin ra'ayi kan rikicin Taiwan da Rasha da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A ganawarsa da ta kasance ta ƙarshe a matsayin shugaban Amurka tsakaninsa da Xi Jinping, Mr. Biden ya buƙaci China ta yi amfani da tasirinta domin hana Rasha shigar da sojojin Koriya ta Arewa yaƙin Ukraine. Mr. Biden ya kuma bayyana damuwarsa kan ayyukan China a kusa da Taiwan, wanda ya kira mai tayar da hankali. Mr. Xi ya ce duk da akwai 'yar tsama tsakanin Amurka da China, amma cewarsa sun taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya a duniya. Ya kuma ce hulɗar China da Amurka ba za ta sauya ba. Mr. Xi ya yi alkawalin zai yi aiki da Donald Trump. Sai dai masu sharhi sun ce dangantakar Amurka da China na iya yin tsami sosai idan Trump ya koma kan karagar mulki nan da wata 2, sakamakon wasu dalilai da suka hada da alkawarin ƙara haraji kan kayayyakin da China ke shiga da su Amurka. Karo na uku kenan da shugaba Biden ke ganawa da takwaransa na China, da suka hada da taron APEC a bara a San Francisco, inda shugabannin biyu suka amince za su yi yaƙi da safarar miyagun ƙwayoyi da kuma sauyin yanayi.
Rahoton da Awal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. Hukumomin tsaro a Najeriya sun yi ƙarin haske kan yadda aka kuɓutar da mutane 58 da 'yan bindiga suka kama a yankin ƙaramar hukumar Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Tuni gwamnatin ta miƙa mutanen ga gwamnatin jihar Kaduna bayan kula da lafiyarsu. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton Buhari Muhammad Fage.
Mutanen da aka ceto daga hannun 'yan bindigar su 58, waɗanda suka haɗa da mata 23 da maza 35, an kama su ne a ƙaramar hukumar Ɗanja da ke jihar Katsina a hare-hare mabambanta, tukunna aka gangara da su yankin Birnin Gwari da ke jihar Kaduna. Mafi shekarunsu shine Malam Ibrahim Audu, ɗan shekara 65, mafi ƙanƙantar cikinsu kuma wani jariri ne da bai kai shekara guda ba, wanda aka kama mahaifiyarsa watanni 3 baya. Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa, ya ce aikin haɗin kai da suke yi tsakanin gwamnatoci da kuma mutanen gari da suke ba su bayanan sirri shine ya kai ga samun wannan nasara ta kuɓutar da waɗannan mutane.
Bari mu fara mu ce mun gode ma Allah da ya ba mu ya samu ka samu wannan nasara. Shi shugaban kasa through office din shi National Security Adviser suna ba mu gudunmuwa sosai sosai, abubuwan da yake so da mu ci gaba da aikin da muke. Mutanen da aka kama su, in ka ma gan su kasancewa waɗannan suna so su samu abin da za su ci ne, abin da za su sha. Wani zai tashi ya je ya kama waɗannan ya samu me in ba keta ba da bugunci. Tabba muna so mu gaya ma duk 'yan ƙasa cewa muna nan muna aiki kuma muna aiki tare. Muna roƙon jama'a kada a haɗa kai da waɗannan miyagun mutane. Duk ko ina ne aka gan su a gaya muna. To muna so mu gaya ma sauran 'yan ta'addan kuma da ba su so su miƙa wuya cewa mu ba za mu zauna ba sai mun same su.
Kamar wani abu aka biya ne aka anso su?
Ko kwabo ba a biya ba. Mutane ne ake aiki, kowa ya gaji, so kowa na kawo gudunmuwa, shine yasa muka samu wannan abu. Idan aka kawo su, abin farko da aka yi, an samu likita ya zo ya dube su duka, wannan ba su lafiya aka ba su magunguna, sannan aka ba su abinci, don ka gan su a yunwace suke. Da aka yi wannan aka dudduba su da lafiyar jikinsu, aka samu su kayayyakin da suturan da za su sa, shine aka dawo da su nan.
Sani Liman Kila shine shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Kaduna, wanda ya karɓi mutanen a madadin gwamnan jihar Sanata Uba Sani. Ya ce ba ko da yaushe ne ake buƙatar yaƙi da 'yan bindigar ba, domin kuwa a lokuta da dama sulhu na taka muhimmiyar rawa wajen ceto mutanen da aka yi garkuwa da su.
Kasan rana ce da yau da ake farin ciki da dukkan families da mu, kamar yadda shi shugaban sojoji ya faɗa. Wannan harka ce wadda da security da malamanmu, masarautu, kowa da kowa, security na kowa ne. Wannan haɗaka da aka yi shine Allah ya kawo wannan nasara.
Wasu suna cewa kamar sulhu baya yi.
Sulhun da kake magana shi yasa kaga wayannan ai sun kuɓuta daga hannunsu.
Wasu daga cikin waɗanda aka kuɓutar sun bayyana halin da suka tsinci kansu a lokacin da suke tsare.
Ni dai ban taɓa zato zan yi tuba gaskiya. Na haƙura kwata-kwata. Shekara na 1 da wata 2 tun a Agusta aka ɗauke ni. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga wannan gwamnati.
Yaya rayuwa a hannun waɗannan mutane?
Ba daɗi. Abincin mu dai muna cin masara ɗanya da totanta, sai kuma busassan masara, yaɗiya, haka nan tuwon biri. Abincin rana ɗaya ne za a baka ka kwana 2 kana ci. Shine ka'idar su. Wannan
Ya kake ji za ka ƙara haɗuwa da iyalinka bayan wajen shekara ɗaya?
Ha, to ai har ma na haƙura su dama, yanzu za su dawo gida.
A gaskiya ina matuƙar farin ciki. Ban taɓa tunanin zan dawo gida ba, domin a ran da suka zo har gida suka kama ni da ni da yara na biyu a cikin jini na wuce na bar mijina kwance.
Me suka yi masa?
Harbin shi suka yi a ƙafa.
Kamar ya rayuwa a hannunsu?
Gaskiya rayuwa ba daɗi, domin ban ma taɓa tunanin za mu dawo ba, saboda duk wanda ke cikin mu idan dangin su suka kira ana maganan mutum zai kubuto ɗan uwan shi, sai su faɗa kuɗin da baka da shi, wanda ma duk dangin kun za haɗa babu wanda zai iya fitowa da wannan kuɗin.
Akwai mutane da dama irin waɗannan da har yanzu suke hannun 'yan bindiga a sassa daban-daban a Najeriya. Sai dai kuma gwamnati na jaddada alkawarin cewa ba za ta huta ba har sai ta ga yadda za ta kuɓutar da su ta sake haɗa su da iyalansu. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda a wani matakin rage adadin yaran da ba su zuwa makaranta a ƙasar, hukumar da ke kula da almajirai da yaran da ba su zuwa makaranta ta miƙa wa gwamnatin ƙasar kimanin yara har 22,307 domin a saka su makarantu daban-daban a birnin tarayyar ƙasar Abuja. A shirin da aka kaddamar a wasu yankunan Abuja, hukumar ta bayyana cewa gwamnati za ta ɗauki nauyin karatunsu daga matakin firamare har ya zuwa sakandare kyauta. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Kananan yaran da ba su zuwa makaranta akan dalilin talauci da rashin sanin muhimmancin ilimi da ma almajirai da ke gararan ba a tituna da gidajen sayar da abinci da kasuwanni a Najeriya har 22,307 ne aka tattaro daga yankunan birnin tarayya Abuja domin saka su makaranta. Wannan matakin dai da ministan babban birnin tarayyar ƙasar Nyesom Wike ya fito da shi na da zimmar tallafawa yaran daga matakin aji na farko na makarantar firamare zuwa kammala sakandare. Hukumar da ke kula da almajirai da yaran da ba su zuwa makaranta ta Najeriya ta fara da yankunan Karu da Daidai da Kuje da kuma Kado a matsayin gwaji. Na zanta da wasu daga cikin iyayen da yaransu suka samu shiga cikin wannan tsarin a Kuje da Karu da kuma Daidai, waɗanda suka nuna gamsuwa da wannan taimakon hukuma na ɗaukar matakin saka 'ya'yansu makaranta.
Gaskiya mun gode, mun gode wa Allah, Allah ya ƙara yadda, Allah Ubangiji ya ƙara azurta shi, ya ƙara ɗaukaka wanda ya bashi.
Baya ga haka kuma an san cewa iyaye za su riƙa korafin sabulu ko kayan sawa na makarantar yara. Shin wani tanadi kuka yi don ganin cewa kun ba da haɗin kai 100% 'ya'yan ku sun samu ilimi?
Za mu wanke musu yunifom ɗin, komai da mu wanke musu, za mu tanaza mu wanke musu su fito tsaf tsaf yadda kowa yake son ya gansu.
Mun ji daɗi, Allah ka sanya alkhairi, sannan kuma muna fatan mu masu marayu da Ubangiji Allah ya sa mun ji daɗin wannan al'amari, kuma Allah ya sa ya ɗore mana da haka.
Eh, akwai yaran ki ne ciki?
Akwai yara na guda uku. In shirya su, in gyara kuma ya zai in zan masu kyautata musu kyakkyawar tarbiyya wanda zan sa su gaba in bi su.
Shirin ya samu goyon bayan dagatai da hakimai waɗanda suka ce abin a yi maraba da shi ne. Alhaji Muhammadu Salihu shine magajin garin Zuba.
Kai, muna farin ciki sosai don kowa ya sani irin matsalolin da ake shiga game da batun yaran da ba su zuwa makaranta. Kowane rigima zai tashi fa a nation, su ake amfani da su, su hargitse nan su hargitse can, don ba su san ciwon kansu ba. So wannan abin kan yana faranta muna ciki.
Hukumar da ke kula da almajirai da yaran da ba su zuwa makaranta ta Najeriya dai ta fito da wannan matakin ne domin ya zama silar magance karuwar matsalar tsaro a arewa da ma yawon banza a titi, kamar yadda sakataren zartaswa na hukumar da Muhammad Sani Idris ya shaida min.
Lokacin da aka rantsar da shugaban kasa, daga cikin abubuwan da suke damunsa shine yaya za a yi a ce muna da al'umma sama da miliyan 20 ba sa zuwa makaranta, suna gararan ba kan titi. Ai hatsari ne a ƙyale su ba karatun Arabi ba karatun boko. Kuma wannan ma'aikata tamu, kamar yadda ka ji sunanta, aikinta kenan ta gyara harkar almajirai. Wannan somin taɓi ne bisa yarjejeniya da muka kulla tsakaninmu da shi minista na FCT. Muka amince cewa wayannan yaran su za a ɗinka musu uniform, wayannan yaran za a ba su littattafai, wayannan yaran za a ba su takalma, wayannan yaran ba za a karɓi ko kwandala a hannunsu ba.
Kuma su ma kamar ɗan kowa za su koma makaranta.
Wani bincike da asusun yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar ya nuna cewa kimanin yara miliyan 10,500,000 a yankin arewa maso gabas da arewa maso yammacin Najeriya 'yan tsakanin shekaru 5 zuwa 14 ne ba su samun damar zuwa makaranta sakamakon talauci da matsalolin tsaro, inda ake ganin wannan matakin da gwamnatin ƙasar ta fito da shi a yanzu zai iya zama babban gimshiƙin kandagarkin ƙalubalen tsaro da lalacewar tarbiyyar yara a yankin arewacin Najeriya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura kwata a garin 'Yan Tumaki na jihar Katsinan Najeriya, haka lokacin yake a Katsinan Maraɗin jamhuriyar Nijar. Wato 6 saura kwata kina agogon GMT da Ghana. Rabi'atu Kabirin ce ke gabatar maku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa shugaban China Xi Jinping ya ce zai yi aiki tare da Donald Trump. To madalla, a jihar Ondo da ke kudancin Najeriya ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar Asabar, wato jiya. Fafatawar dai ta fi zafi ne tsakanin 'yan takarar manyan jam'iyyu biyu na APC da kuma PDP a zaɓen gwamnan na jihar Ondo.
Party SDP 18. Party SDP 18. Party YP 10.
Yadda hukumar zaɓe ke tattara sakamakon zaɓen gwamnan jihar Ondon kenan. To domin jin halin da ake ciki kai tsaye ina tare da wakilinmu Umar Shehu 'Yan Leman. 'Yan Leman, menene ƙarin bayani?
To, ƙarin bayanin da yi shine za a ce yanzu haka an bayar da sakamakon a ƙuri'u na ƙananan hukumomi 16 daga cikin ƙananan hukumomi 18. Inda kuma yanzu haka an dakatar da bayar da sakamakon har zuwa ƙarfe 12 na rana. A sakamakon cewa su ƙananan hukumomi guda biyu da suka rage wato suna a waje masu nisa, wato waɗanda suke a gaɓar ruwa. To za mu ce da yanzu haka wato an ba da sakamakon ƙananan hukumomi 16, wanda kuma daga yadda sakamako ya nuna jam'iyyar APC ce kan gaba, amma wannan ba shine sakamako na ƙarshe ba.
To ko za a iya cewa mai yiwuwa a samu sakamakon zaɓen a yau?
Eh, akwai yiwuwar a samu sakamakon zaɓen a yau idan aka yi la'akari da yadda suka ce an bayar da na 16 ƙananan hukumomi kenan, saura biyu. Akwai yiwuwa a samu sakamakon zaɓe idan dai har ba wani abu ne ya haifar da wata ko wata matsala ta taso ba. Abin da kawai muka sani shine a ƙananan hukumomi guda biyu ne suka rage daga cikin sakamakon da ake so a bayar, sannan a bayar da waɗan takarar da ya samu nasara a cikin jam'iyyun nan.
To me wakilan 'yan takara ko su 'yan takara ke cewa game da yadda aka gudanar da zaɓen?
To, wato akwai ra'ayuka da suka sha bamban, inda wasu suke jin daɗi, wasu kuma suke nuna rashin jin daɗin su, wanda ko a lokacin da ake bayar da sakamakon zaɓen ma a yau, wato sun ta nuna cewa ba su ji daɗin yadda wato wannan jam'iyyar ko wace jam'iyyar take ba. Shi kansa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP, wato Agbola Ajayi, ya ma zargi cewa ita hukumar zaɓen kamar wato ta haɗa kai da jam'iyya mai mulki, wato ta wato Lucky Aiyedatiwa kenan. To amma duk abin da yake faruwa a yanzu shine kallo ya koma ga ita hukumar zaɓe zuwa lokacin da za ta bayar da sakamako na ƙarshe, wanda kuma duk wani abu da ta bayar to shine daidai, sai dai kuma mutum ya dumfari kotu domin samun sakamako na gaba.
To mun gode Umar Shehu 'Yan Leman kenan daga jihar Ondo. To yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Usman Minjibir.
To masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a tattaunawar mu ta Hikayata, inda nake tare da alƙalan Hikayata guda uku waɗanda su ne suka tankaɗe, suka rairaye, suka tsefe waɗannan labarai har aka kai ga samun zakaru da gwaraza da wanda ma suka cancanci yabo. Kuma ina tare da a hannuna na dama.
Sunana Ibrahim Sheme, marubuci kuma ma'aikacin jami'a.
Sai kuma Profesa
Salisu Ahmad Yakasai, malami a sashen koyar da harsunan Najeriya, Jami'ar Usmanu Danfodiyo ke Sokoto.
Sannan ina tare da Dakta
Rabi Muhammad daga sashen harsunan Najeriya da kimiyyar harshe, Jami'ar Jihar Kaduna.
Masha Allah, to malamai barkanku da zuwa.
Barka ka dai.
Idan zan fara da kai Malam Ibrahim Sheme, wannan ba shine karanka na farko ba.
Me ka fahimta da alƙalanci na gasar Hikayata?
To, abu ne mai wahala kuma abu ne mai sauƙi. Shekarar farko da aka fara, wato shekara 9 kenan da ta gabata, lokacin da aka fara wannan tsari na gasar Hikayata, Allah ya sa ina daga cikin alƙalai guda uku da mu muka fara wannan alƙalanci. To, akwai tsari da muka kafa a wancan lokaci wanda a cikin shekaru masu zuwa zuwa yanzu na ga wannan tsarin ana ci gaba da shi, duk da yake an yi gyare-gyare a ciki. Amma dai tsarin nan shine ake tafiya da shi. Kamar yadda na faɗa, abu ne mai sauƙi, abu ne mai wahala. Wahala ita ce za ka tabbatar da cewa aikin da kake kana yi ne a matsayinka na alƙali, saboda ka za ka tsare gaskiya da abin da za ka yi, za ka bi ƙa'idojin da aka gindaya har ka cimma nasarar aikin da aka saka a kai.
To, Profesa Salisu Yakasai, tun da wannan ne karanka na farko, lokacin da na kira ka na ce kana cikin alƙalanmu na gasar Hikayata, me ya zo ma a rai?
To, da yake na saba sauraron sakamakon Hikayata a shekaru suka gabata, abin da ya zo zuciyata sai ne murna ƙwarai da gaske cewa maimakon ɗan kallo yanzu zan zama ni ma ɗan wasa, musamman ma ɗan wasa ɗin wanda yake zai zamanto da muƙamin alƙali kuma alƙalanci.
Eh, ƙwarai kuwa.
A musamman kuma da yake an ba da sharuɗa waɗanda za su jagoranci alƙalancin kansa. To wannan sai ya ƙara ƙarfafa mun gwiwa kuma ya sa na sa a zuciyata cewa lallai wannan aiki ne babba. Alƙalanci aiki ne wanda yake nauyi da aka ɗora mana, wanda kuma gwargwado ana sa ran mu yi adalci gwargwado, musamman ma in muka yi la'akari da wata takarda ta rantsuwa cewa mun rantse ɗin za mu yi adalci ɗin gwargwado.
To, Dr. Rabi, ya kika ji da na kira ki na ce kina cikin alƙalanmu?
Da farko abin da ya zo min rai, saboda tunanin aka ce alƙalanci abu ne wanda yake buƙatar abin da za ka tsara gaskiya kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa. Abu ne da wanda yake buƙatar lokaci ka natsu sosai a kai. Don haka saboda yanayin ayyuka da suke gaba masu ƙarfi, farko na fara tunanin yadda za a yi in iya karɓan aikin. To daga baya bayan na tabbatar da lokacin da za a yi shi da sauransu, a dama abun sha'awa ne a ce an dama da kai a cikin irin tun da muna cikin harka.
Musamman ma kuma abu na mata.
Eh, musamman kuma gashi abu na mata dama Fagen da na fi sha'awa kenan ko a fagen da nake ƙwarewa kenan.
Kuma layin ku ne. Fagen ku ne.
Shiri ne mai kyau wanda ya kamata a ci gaba da shi, kuma insha Allah muna tare da BBC ta wannan ɓangaren.
To, Malam Ibrahim, idan na dagare ka, malamai suna ta maganar adalci, adalci. Lokacin da aka tura maka wancan da wannan, kawai code ake tura ma, lambobi. Ya ka fahimci tsarin adalci a harkar nan ta batun Hikayata?
Idan an tura maka code, wato wasu lambobi ne da ke wakiltar sunan labari, kuma babu sunan ainihin marubuciyar labari.
Lambobi.
Lambobi ne kawai ga su nan, kamar a ce WXTYZ kaza haka. Kowane labari na ɗauke da irin waɗannan kalmomin ne da lambobi da aka harhaɗa. Sai kuma lamba a ce 1 2 3 4 5. Tun daga nan ka san ana neman kai adalci, domin baka san wa ya rubuta labarin ba, babu sunan labari, babu sunan wanda ya rubuta, wadda ta rubuta labari.
Ba mai rubuta labari.
Saboda haka wannan tsari ya ɗora mu akan hanyar cewar ana buƙatar mai adalci. Saboda haka labari shi kaɗai shi ne zai sayar da kansa, ba wai wa ya rubuta shi ba, bisa ƙa'idojin da aka bayar. Saboda haka wannan tsari na ba da lambobi ko code gaskiya ya yi kyau.
To, Profesa, ya kaga wannan tsari?
Malam Usmanu, ni abin da ma ya ƙara burge ni game da al'amarin gaba ɗayansa shine yadda mu kanmu alƙalan ba mu ko san juna ba, ba mu ko san cewa an ɗora mana nauyin gabatar da wannan aiki ba.
Bayan kuma kila a waje can kun san kanku.
Sosai, abokanan ƙwarai da gaske. Saboda haka kawai lambobi kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa su za su yi wa mutum ishara, da kuma cewa babu sunan wadda ta rubuta labarin, kawai sai dai ka tunkari aikin gaba ɗayansa, ya zama to ka karanta bisa ga doron ƙa'idojin da aka shimfiɗa. Wato ƙa'idojin ne suka yi wa alƙalan jagoranci, kuma sannan abun ya tafi bai ɗaya ba tare da wata matsala ba. So gaskiya abun ya yi tsari ƙwarai da gaske. Abu ne wanda yake a duk wanda ya ji ko ya ga yadda abun yake zai ga cewa kowa ya san alƙalanci akwai wahala, to amma dai irin wannan alƙalanci wanda aka bi a bisa tsari, to za ga cewa an samu jagoranci wanda ya kai ga a fidda a'i daga rogo.
To misali, ka yi maganar ba ma ka san da wanda kake aiki ba sai a yanzu da kuka haɗu. Lokacin da aka fara tura muku, za ka ji ina cewa ku, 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 ku. Me ya zo ma rai? Ka taɓa tunanin to ni da wa za a haɗa ni haka ko wani abu?
A abin da na yi tunani kawai dai ba ni kaɗai zan yi aikin ba. Wato musamman da bayan gaisawar mu muna ɗan bayyana yadda muka hasashen adadin gasar bana, muka ce kimanin 500 da ɗoriya sun abin. To ka san wanda za a yi wannan aiki, to gaskiya kawai na san abu ne da ba ni kaɗai zan yi ba. Na san akwai waɗansu waɗanda za mu yi aikin tare, duk da cewa ina iya cewa alƙalan ɓoye ne, a sai yanzu ne alƙalan suka fito fili.
Gaskiya ne. To, Dakta, da kika ga alƙalan duk kun san juna, ya kika ji?
Na ji daɗi ƙwarai da gaske da na ga waɗanda za su yi alƙalancin.
Dukkansu tun da duk manazarta ne.
Dukansu manazarta ne, yawa ƙwararru ne kuma gaskiya.
Ƙwarai kuwa. Kamar lokacin da aka turo muku labari 30, ku zaɓi 15, waɗanne jigogi ne haka suka fito a cikin labaran nan?
Gaskiya yawancin jigogin da suka fito a labaran nan jigogi ne waɗanda suke magana akan abin da ke faruwa a wannan ƙarni da muke ciki na 21. Musamman aka duba yanayin abubuwan da ya shafi harkar shafin sada zumunta da ake mu'amala da shi a harkar zamantakewa, abin da ya shafi mata da matsalolin mata yadda yake ƙara sassauya ba kamar yadda aka san su a da ba, da kuma matsalolin da suke fuskantar ƙasa, ma'ana ƙasar Najeriya musamman, da su duk aka gina jigogin labaran duka 30 gaskiya.
Aka yi, Haka.
Eh.
Malam Ibrahim, misali za ka ga a jigogin nan da aka yi magana na labaran da aka ba ku karanta, wataƙila idan cewa za a yi ku zaɓe su gaba ɗaya, wataƙila duk su wuce ma. Za ka iya cewa duk ba na yarwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai kuwa.
To yaya aka yi wannan tataɓurza?
To gaskiya za a iya cewa marubutan nan sun fafata matuƙar gaske. Kusan kowacce ta yi ƙoƙari, kusan kowacce wadda za ta iya cin gasa ne. To amma dole a fidda gwani. Kaga kamar yau dole wani ya fi wani, dole a ciki a samu zakara.
Dole wani ya fi wani.
Kuma zakaran nan daɗin abin shine akwai ƙa'idoji da aka kafa da aka ce ku kalli abu kaza da abu kaza da abu kaza wajen fito da zakara ko gwarzuwa ta wannan gasa. Don haka yana da ɗan wahala saboda za ka ga labarai waɗanda wannan kana son wannan labari, kai wannan ya yi daidai. To kuma can gaba kuma sai ka ga wanda ya danna wannan ɗin. Saboda haka zaɓen wannan ya danna wannan wanda yana kana ba su maki har ƙarshe sai ma ka ba su makin kowanne ƙarshe ne za ka gane wanne ka fi ba maki. Kai kanka baka san wanne ya fi ba sai ka tattara makin da ka ba kowane labari ka ga wanda ya fi. To a nan ne za ka gane cewa to ashe wannan labarin ya fi duka labaran da na zaɓa ko yana gaba da su.
Haka. To Profesa, ko za ka yi mana ‘yar bita na zaman da muka yi na bayan an tantance 15 kuma a zo a zaɓi gwarzo na ɗaya, na biyu, na uku, ‘yar fafatawar da aka yi a tsakanin ku masana.
To gaskiya ne, sha'anin alƙalancin matakai-matakai ne. Bayan kamar yadda ka faɗa wancan mataki na ɗaya, na biyu, a mataki na ƙarshe wanda aka fitar da zakaru ta ɗaya, ta biyu, ta uku, haƙiƙa an fafata ƙwarai da gaske. Saboda kowane ɗaya daga cikin alƙalan akwai waɗanda suka zo masa ta ɗaya, ta biyu, ta uku har kuma zuwa 15 kamar yadda aka nemi mu gabatar. To kuma sai muka samu cewa da yake alƙalanci ne kowane da yadda ya gabatar da shi, kuma a wannan karo kuma muna so mu sake fitar da ta ɗaya, ta biyu, ta uku.
A daidaita, eh.
Eh, to wannan shi ya ƙara buɗe wani sabon shafi na sake fafatawar.
Har aka sake karantawa, aka ƙara bita.
Aka sake karantawa, aka ƙara bita, sannan kowa ya yi bayanin ma dalilin da ya sa na zaɓi wannan da dalilin da ya sa ban zaɓi wannan ba.
Dalilin da ya sa na zaɓi kaza. Eh. Eh, aka zo aka kaɗa ƙuri'a.
Aka zo ƙwarai da gaske kuma sannan aka gano cewa ga wanda ta zamo ta ɗaya, ga wata ta zamo ta biyu, da kuma wata ta zo ta uku, da kuma saura waɗanda suka biyo baya.
Haka.
So abu ne mai ban sha'awa ƙwarai da gaske domin kowa ya kalla a wata gaba ma dukkaninmu mun zauna muna ta ya za a yi ne, saboda game da Malam Ibrahim ya faɗa cewa duka labaran babu na zubarwa.
Ya za a yi? Babu.
Akwai al'amura na rayuwarmu wanda suka taɓo.
Gaskiya ne.
Waɗanda in dai sauran al'umma suka ji za su fa'idantu da su domin sun shafi rayuwarmu gaba ɗaya a ƙasarmu Najeriya.
Gaskiya.
To a gaida Usman Minjibir da alƙalan gasar Hikaya ta BBC. To ma sauraron mu, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com don karanta labaran da muka wallafa muku. Akwai makala ta waiwayen abubuwan da suka faru a wannan makon mai karewa. Akwai kuma babban labarin da ke cewa Xi Jinping ya ce zai yi aiki tare da Donald Trump, sannan mun sanya muku labarin wasanni. Za kuma ku samu bidiyo na yadda Najeriya za ta guje wa bala'in kwararowar hamada.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin wanda Auwal Ahmad Janyau ya shirya. Daniel Ochaye ne ya haɗa mana sauti. Suna na Rabi'atu Kabir Runka daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa sai da hantsi.